Ne. Shekara ta 2006 akwai waɗanda suka ɗauko aƙidar cewa karatun boko haramun ne, aikin gwamnati haramun ne. Muka yi ta nasiha wa yara a jami'o'i cewa ba haramun ba ne, akwai tazaham na masali da tazaham na mafasid. Abu ya gagara, ana ta yawo ana sa yara suna barin boko a jami'o'i. Sai na rubuta takarda na cewa masu da'awar muna gayyata su zo mu yi munazara, abinda ake cewa debate. Me ke faruwa? Akwai wani dan uwa, Malam Muhammad Kabir, ina ga akwai darussa na irin na da za ku ga Darul Islam a jikin kaset. To yana sai da kaset lokacin yana kasuwar Wunti, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Da ya ji karatukan su, ya zo ya same ni wata ran a gida a Bauchi, ina karantarwa a university kamar shekara 19 da suka wuce, duk da za mu yi debate. Ya ce mu, "Akar makalla, waɗancan fa da za ku yi debate da su fa ayoyi suke ja suna magana ta ko'ina, in ya tsaya darasi ne sai ya ja aya 80." Sai na yi dariya na ce, "To maybe kai ne baka fahimci ayoyin ba suke baka tsoro. In ka muka zauna muka buga da shi sai ka dawo mu." Da suka amince, mai da'awar ya shirya ya zo Bauchi za mu yi debate. Awa 5 muka yi da minti wajen awa 5 da rabi a nan GRA aka shirya. Da mun shirya za mu je a yi a multipurpose nan na wajen Wunti, sai muka samu labari cewa a dare sun shirya in naje za a kai mun hari a kashe ni. Sai jami'an tsaro suka ce kar mu yadda a public saboda taron su ne kuma ga plan da suka shirya. Sai muka ce to muna so su su zo da mutane akalla 10, mu mu zo da 10, a zo da masu kamera na video da audio, a yi recording, an gama sai a watsa. Sai suka ce sun amince. Muka je gida a jiyar aka shirya. Ina zama na san ayoyin da yake tawili guda 27, sai na ajiye. Sai na ce, na ji kana jan waɗannan ayoyi ɗin, tun da ni da kai mun amince akwai malamai magabatanmu, ina son duk ayar da ka ja ka gaya min wani sahabi ko tabi'i ko wani babban malamin duniya da yake raye yanzu da ya fassara ayar irin fassarar da ka yi. Ka ce kaza a biology haramun ne, kuma ni na karanta biology tun daga secondary school, na yi Government Science Secondary School Gombe. So ina so ka gaya min wani magabaci a duk duniya daga shekara 1400 da aka saukar da Qur'ani zuwa yanzu waye fassarar nan? Ai tun da na aje ayar har aka tashi ya gagara jan guda ɗaya. Sai Malam Muhammad Kabir da ya ce mu, "Akar makalla, ashe haka abun yake?" Na ce, "A ai kai ne ake burge ka da ayoyin. Ni ai ba wai jan aya ne burgewa ba, da ka zo fassarawa wani irin fassara kai, kuma waye magabacinka akan fassara? Ai ba yau aka fara addini ba bare zama ni na fara fassara ayar haka. Shekara 1400 da yan kai ana yi, a ce ayar nan Annabi bai fassara haka ba, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu babu wanda ya, tabi'ai babu wanda ya, atba'u tabi da ba wanda ya, a wannan zamanin ba wanda ya, kai ka fara? Kuma kai ɗin nan na san baka fi ni karatu ba, kuma ɗauki fassaran ka na bar fassaran sahabbai a matsayin ka nawa?" Ai tun da aka zuba ayoyin sai shiru bakin sa alaikum. Ko kun je an ja ayar? Ba a jawo ba. A lokacin a yaranmu da ke jami'a, yara ɗaruruka suka koma jami'a, suka yi ta zuwa, ashe haka abun yake, ashe daman hujjan da ake ja ba haka ba ne. Na ce to ai wanda bai karatu ba ne kake jan aya ka burge shi. Wanda ya karatu ba jan ayar ba, yaya aka fassara? Kana shigo da son ranka zai gane cewa son ranka kake yi. To yasa irin wannan zamani gane malami babban aiki ne. Babban aikin da ke gabanka shine ka gane su wane ne a categories ɗin malamai, su waye kuma 'yan tamori, 'yan me, 'yan tamori. Irin waɗannan fitintunun suka zo, masu ilimi suna gane da almajirai na ilimi suna ganewa. Shi yasa magabata ke cewa innal fitna idza aqbalat arafaha al-alim wa idza adbarat arafaha al-jahil. Ita fitina idan ta zo, tana zuwa, mai ilimi zai ce wannan fitina ne, amma jahilai su ce a abin burgewa ne, ya burge su. Amma lokacin da ta yi barna, sai jahili ya ce ashe malaman nan fa gaskiya suka faɗa. Da lokacin da muke cewa a yi karatun boko, a aikin gwamnati, a zauna a yi karatu, ba haka ayoyin suke nufi ba, da yawan matasa sun zage mu, sun mana kazafi. Wallahi wasu daga cikin masu da'awar karantar da addini suna aikin gwamnatin, suna tare da gwamnati, amma saboda su sa yara su mana rasar kunya, masu waccar aƙida din su suke ba su hujjoji na littattafai, wasu zo gaban mu su yi debate da mu, yara su yi rasar kunya. Sai yaro ya zo maka, sai ka duba littafin, sai ga wani malami ne da kake da fahimta iri ɗaya ba shi don a zo a maka rasar kunya. Shi fa ya san abin da ya riƙe kai barna ne, amma tunda kai yanzu kafi wane daraja a malinta, to bari ya sa a marasar kunya shi ya more saboda hassada. Haka aka yi ta yi.